Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da saurare, muna muku barka da wannan lokaci. Sannan kuma muna ɗauke muku da wani albishir, wato wannan tasha mai ɗimbin albarka mai suna Hibbin Nabi TV. Insha Allahu ta'ala za mu dinga kawo muku wani shiri mai ƙayatarwa. Wannan shiri an masa suna da Dan Sha'irai. Wannan shiri da aka sa ma suna Dan Sha'irai zai dinga zuwa muku ne a ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Shu'ara Islam Bidahi Sayyidul Anam ta ƙasa baki ɗaya, wanda maulanmu Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu shine mu'assasinta, wato shi ya kafa wannan ƙungiya mai suna Jama'atu Shu'ara Islam Bidahi Sayyidul Anam, wanda yanzu kuma take gudana a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Musa Madihi radiyallahu ta'ala anhu. Wato shi wannan shiri mai suna Dan Sha'irai zai dinga zuwa muku ne a lokaci-lokaci kamar yadda na faɗa a wannan tasha, ko in ce wannan channel mai ɗimbin albarka, wanda kuma shiri ne da zai wayar da faɗakar da matasan sha'irai na ƙasa baki ɗaya, kai har da na ƙetare ma, saboda ya kasance suna yin harkan yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ala basiratin, su zama suna yi akan ilimi, su zama suna yi akan dokokin shari'ar musulunci kamar yadda ya zo a littattafai. Saboda haka wannan shiri zai dinga mecece waƙa, me waƙa a musulunci, ya kuma waƙa take a musulunci, ya kuma a suwaye suka fara waƙa a musulunci da sauransu, da kuma hujjojin yin waƙa a musulunci, kai har da na kiɗa ma duka gaba ɗaya. Kuma wanda zai dinga gabatar mana da wannan shiri yana mana fashin baki shine wato Malam Suraja Ahmad Shayabo, shugaba na Jama'atu Shu'ara Islam na jihar Kaduna, wanda a halin yanzu muke tare da shi. Saboda haka ba zan cika ku da surutu ba, zan waiwayi Malam Suraja Ahmad Shayabo.
To, Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wa fatih khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah. Wato za mu yi shirin akan wani littafi da muka ƙoƙarin rubuta shi a nan jihar Kaduna, wanda Maulana Shehu Ibrahim Usman Baba ya bi ta littafin kuma ya samu na hannu akai, shine Jagora ga Mawaka. Za mu bibiye littafin da abin da ya kusa, insha Allah muna ɗan warwara a kai. Shine abin da za mu yi a kai.
Na, wato idan na fahimce ka, wannan littafin, a shi kanshi littafin wato an rubuta shi ne a ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Shu'ara Islam Mudar Sayyid Al-Anam ta ƙasa kenan. Kenan ita ta rubuta wannan littafi.
Ƙwarai da gaske.
To idan haka ne za mu iya cewa lallai dole mu jinjina wa Maulana Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu. To amma akramaka Allah, a Malam Siraj Ahmad Shayabo, shi wannan littafin akwai wasu masadir, ma'ana wasu abubuwa ne da ya ɗauko a cikin littattafai na malamai ko Ƙur'ani da hadisi, ko a'a kawai an rubuta shi ne da kundin ka?
Na. A'a. Wannan littafi yana da masadir. Masadir ɗin shi babba shine kitabu, littafin Allah na da Qur'ani da kuma hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu maganganu na malamai. Ma'ana mu ce ijtima'i da kiyasi kenan gurgudu, shine abin da aka yi da littafin a kansa, shine masadirin da aka yi amfani da su wajen shiri wannan littafin, ba an yi shi ba ne kawai da kunyan kawai.
To alhamdulillah jama'a, ba zan cika ku da surutu ba. Wannan dai shiri da muka gaya muku, sai kun ji shi kuma sai kun gani. Saboda haka abin da za muke buƙata a gare ku, goyon bayan ku, musamman 'yan uwa sha'irai, don a samu a amfanu da wannan shiri da za mu yi. Saboda haka abun buƙata a gare ku 'yan uwa shine ku yi ƙoƙari ku kamo wannan channel namu mai suna Hibbin Nabi TV. Abin da za ku yi shine da kun shiga YouTube za ku rubuta Hibbin Nabi TV, kuma ga sunan nan yana nan gashi na a ƙasa screen ɗinmu za ku gani gashi na a rubuta exactly yadda muka rubuta shi ɗin nan a ƙasa, haka za ku rubuta shi, zai nuno muku a wannan tasha tamu. Idan kuka shiga sai ku danna subscribe. Bayan kun danna subscribe sai ku koma za ku ga alaman ƙararrawa, shi ma sai ku danna shi. Wannan alaman ƙararrawa idan kuka danna shi shine zai ba ku dama duk lokacin da muka yi sabon shiri ku ji alert a wayanku na cewa to ga fa sabon shiri na Hibbin Nabi TV sun zo da shi.
Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri.